Littafin Girman Zalmalulu kashi na 25. Ah. Abin da kenan take ta faɗa kenan saboda yana ta wasa da dukiyan fulaninta. Saman ɗan kan dukiyan fulaninta nan ya ɗan murza da hannunsa. Ta wani banƙaro masa ƙirjinta saboda ta ji wani daɗi sosai da ya ratsa mata. Ta ce, "Yusuf, Yusuf, wai dama haka ka iya romantic shine tun da ina ta bin ka kana manna min hauka." Ya ce, "Anti, kima kin san dole farko dole dan ɗan ja miki rai saboda zan yi tunanin cewa kina so ki burma ni ne saboda ke kishiyar mahaifiyata ce. Kin san da haka? Sannan kuma dan yi tunanin cewa saboda kin auri mahaifina kuma kina so ki kore a gidan ɗin da ki min sheri da cewa zan neme ki. Shi ne dalilin da sa kika kalla tashin farko ban zo miki ba. Amma yanzu tun da na fahimci cewa ke ɗin buƙatan ki daban ce, kina so ne na baki kewan mahaifina, to babu komai. Ni yanzu zan yi miki komai abin da kike da buƙata. Kawai dai ni ma ki riƙe min sirrina kuma ki riƙe min amanata. Sannan kuma gaskiya ina buƙatan kuɗi 500,000 daga nan zuwa anjima. Nan da awa 4 ko 5 nake buƙatan 500,000 ɗin nan. Gaskiya ina so ɗan yi abu da shi ne." Ta ce, "Ba damuwa Yusuf, kai ka san kuɗi ba matsala ta ba ce. Ko nawa kake so in baka zan baka muddin za ka min abin da nake da buƙata." "Kar ki damu antina." Ta ce, "To Yusuf, ai na san in dai kai ne za ka min fiye ma da abin da nake da buƙata." "To shi kenan antina, babu komai." Ƙara matse mata dukiyan fulanin ta yayi a karo na biyu. Ya ce, "Antina, Allah ya hore miki arzikin nonuwa masu laushi sosai. Sannan kuma ga shi kin ɗan girma amma kuma nonuwanki suna tsaye, ga kuma laushi, ga tsantsi, ga kuma ƙamshin jiki duka kin haɗa da shi. Gaskiya antina kina kula da kanki sosai yadda ya kamata. Shi yasa a ko da yaushe baran so a ce na rabu da jikinki ba. A ko da yaushe dan so in kasance a tare da ke saboda na dinga jin wannan ni'ima da yake jikin nan naki." Ta ce, "Kai dai Yusuf ka fiye magana wallahi. Ka min abin da nake da buƙata kuma ka tsaya kana da famin surutu." Ya ce, "Antina, zan yi miki ai. Ki daina gaggawa. Gaggawa aikin shaiɗan ne." Ya ce, "To ba matsala, na ji." A haka ya ƙara ɗan karkaɗa zalmalulunsa, ya ɗan fara ɗan goga mata a tsakanin dukiyan fulaninta. Yana goga mata a tsakanin dukiyan fulaninta tana jin wani daɗi maishi yana ƙara ziyartar ilahirin jikinta saboda ta faɗa kogin sha'awansa, ta faɗa kogin son ta dinga jin shi a jikinta. Ta faɗa ƙoraman soyayyan ɗan mijinta, ta faɗa son ta dinga jin ɗumin jikin Yusuf a jikinta. In ba hakan ta ji ba, ba ta samun gamsuwa sosai a jikinta. Shi kuma ƙara goga mata zalmalulunsa yake a tsakanin dukiyan fulaninta, wato nonuwanta kenan fa. Yana ƙara goga mata, ga sunan tantsa-tantsan malam sun cika sun yi bunƙasa yadda ya kamata. Wani daɗi ne yake ziyartanta, wani daɗi ne yake maimaita. Tana jin abubuwan da take da buƙata a tattare da wannan ɗan nata, wato ɗan mijin nata, ɗan kishiyanta kenan. Abubuwa gaskiya sun kai mata karo yadda take da buƙata. Abubuwa sun tinkare ta matuƙa. Tana jin yadda take da buƙata. Daga bisani zalmalolon nasa ya bata a hannunta. Daga ƙarshe zalmalolonsa ya bata a hannunta. Ya ce, "Gashi, ɗan riƙe min na gani." Riƙewa ta yi da kanta tana ɗan goggoga shi. Tana ɗan goggoga hannunta a kai, tana ɗan shashafa kan kaciyansa. Wani daɗi yake ji Yusuf yana ƙara ziyartar ilahirin jikinsa. Wani kamna ido yake, wani shishiɗa yake kamar wanda yake shan barkono. Ya ce, "Antina, antina, ai, antina." Ita kuma antin nasa tana ta wani ƙara mulka masa hannunta a kan sandan girmansa. Tana ƙara mulka hannunta, tana shafawa, tana ɗan gogawa, tana ɗan mammatsewa.
Daga bisani ta ƙara ta mai da shi tsakanin dukiyar fulaninta, tana shashafawa, yana shafawa, tana jin daɗi kuma shi ma yana jin daɗi. Ɗaga ta yayi, ita ma ta samu daman tashi, ta yunƙura ta kama zalmalolonsa, ta dinga ɗan jan shi a tsakar ɗaki, tana jan shi suna ɗan yawo, yana jin daɗi na ƙara ziyartansa. Wani ɗan kukan daɗi yake mata, "Antina, antina, antina." Ai bata ankare ba sai ji ta yi wani abu na ɗan zuwa daga cikin zalmalolonsa, yana wani ɗan zui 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 zui. Ai kuwa ta fahimci abin da yake zuwa. Lean down ta yi a tsakar ɗakin ɗin, shi kuma yana tsaye. Ta yi sauri ta saka sandan girmansa, ko in ce zalmalolonsa a bakinta. Ta ci gaba da faman tsotsa, tana tsotsa, tana tsotsa, kawai sai ta ji maniyyi, wato ruwa kenan, ya fara zuwa a bakinta. Ai kawai ta fara tsotsa abunta, tana ta faman tsotsa, tana sha. Haka take tsotsa, tana ta faman ƙara shan zalmalolonsa. Sannan maniyyin shi nan sai ƙara fita yake, yana ƙara shiga bakinta. Tana jin abubuwa suna yi kai mata karo yadda take da buƙata. Abubuwa gaskiya sun mata daidai da yadda take da buƙata. Ta tsotsa sosai, iya tsotsa, daga bisani kanta ya kama ya riƙe, ya manna ta da ƙasan shi, tana tsotsa, tana tsotsa, har ta kama wasa da 'ya'yan gwalaƙensa, tana ɗan wasa da shi, tana ɗan gogga hannunta a kai. Ta ɗan danna kaɗan ya ce, "Wayyo Allah, za ki kashe ni ai, an gaya miki ana wasa da 'ya'yan gwaiwa ne?" Ta ce, "Wallahi fa ni ma ban san cewa na ɗan matsa maka su ba. Ni kaina na san ba a wasa da su." Ya ce, "Gaskiya ki daina, ai wannan yanzu za ki gani na faɗi a nan, ko na suma ko na mutu, saboda wannan shine babban point ɗina. Wannan ba a taɓa shi, kin ji ko?" Ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ma ban san hannuna zai kai wajen ba ne." Ya ce, "Ok, shikenan, ba wani abu, an gama." A lokacin ɗin ya ce, "Antina." Ta ce, "Na'am Yusuf." "Ina buƙatan ki min goho." Ta ce, "Goho kake buƙata?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." "To idan na maka gohon me za ka yi?" Ya ce, "Antina, me kuwa zan yi? Ina so na leƙa ƙasan ki ne na gani." Ta ce, "To a hakan ɗin ma ai za ka iya leƙawa." Ya ce, "A'a, ni kawai so nake ki min gohon ɗin." Ta ce, "Gaskiya ba zan maka goho ba." Ya ce, "Wallahi antina, ki min gohon nan yanzu yanzun nan, idan ba haka ba kika ja min rai, duk sanda na samu na shige ƙasan ki, wallahi za ki ji babu daɗi, saboda ba ƙaramin gwatso zan miki ba yadda ba kya tsammani." Ta ce, "Ni dai ba zan ma goho ba gaskiya." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba wani abu. Ni bari in saki ki gohon da kaina ko?" Kamo ta ya riƙo ta, ya matse hannunta, yadda ta yi wani ƙara, ya ƙara jiyo da ita. Tana wani sambe-sambe, tana wani tirje-tirje. Ita a nata zaton ɗin tana gani saboda ta fi shi auki ne take gani kamar ba zai iya mata abin da yake da buƙata ba. Juya ta yi da ƙarfinsa, ya ware wannan tantsa-tantsan cinyoyin nata, ya ware ta, ba gohon ta masa ba saboda za ta ɓata masa lokaci, shi kuma yana da buƙatar ya shige ta. Ware cinyoyinta ya yi, tana wani sambe-sambe, ya runkufo ya shiga ƙasanta a hankali. Zalmalolonsa ya fara kaɗawa, yana kaɗa, yana kaɗa, daga bisani ya fara zura mata a ƙasan ɗan dabinonta. Wani buɗe baki ta fara yi da alamun za ta yi magana. Ai kawai sai ji ta yi zalmalolonsa ya shige sosai da ƙarfi a ƙasanta. Me kuwa za ta yi banda buɗe baki? Ah! Ah! Shi kuma Yusuf ina? Ai ƙara zura mata zalmalolonsa ya yi, ya ƙara zura mata sosai sai da ya kai har bango, ta ji shi har wuyanta, ta ji ya cika mata ƙasanta, ta ji ƙasan ɗan dabinonta yana gogan zalmalolonsa. Ai kawai ta fara buɗe baki alamun za ta yi magana. Me ko za ta ji in ban da gwatso? Ai gwatso ko ta dinga ji, gwatso kawai, iya gwatso ta dinga ji. Ta karɓi gwatso sosai yadda ya kamata, babu laifi, ta ji gwatso yadda ya kamata. In dai gwatso ne babu laifi, ta sha gwatso maishi.
Haka ya dinga kara mata gwatso kawai, gwatso pa pa pa, ah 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 ah, gwatso yake mata, ya dinga bata gwatso, wutsiya kawai yake kara mata gwatso iya gwatso. Wato antin Yusuf ta karɓi zalmalolo sosai maishi yadda ba ta tsammani, saboda ba ƙaramin wahala ya bata ba. Ya mata gwatso a tana ganin sama, ya mata gwatso, sannan ya juya ta ta masa gohon da yake da buƙata tun farko. Nan ma ba ƙaramin gwatso yake kara mata, gwatso yake mata pa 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 pa. Gaskiya ta karɓi gwatso sosai, ta karɓi gwatso matuƙa, ta karɓi gwatso yadda ba ta tsammani. Ta karɓi saƙonni gaskiya sosai yadda abubuwa suka kankama. Daga bisani ya fara sassauta mata, ya ce wallahi antina ke kina da problem wallahi, da zarar mutum ya fara buga miki sandan girmansa ko in ce zalmalolonsa sai ki kama wani raki da wani abun nan. Ta ce to ai ke ɗin ne sai a hankali ne, Allah ya hore maka ƙaton zalmalolo, da zaran ka zura mutum wallahi ina so ya zamana kana yin awa 1 a kaina ko awa 1 da wani abu, amma kana minti 30 zuwa minti 35 ko 40 sai in ji ka ishe ni, sai in ji ka ɗaga ni in huta. Kai ɗin kuma jaraban ka ne yayi yawa wallahi tallahi. Ya ce to yanzu ya kike so a yi kenan, bari kenan ki huta. Ta ce gaskiya kin samu ka bani na huta, in ya so nan da minti 10 ko 15 haka sai ka dawo ko. Ya ce to ba damuwa na ji, amma kuma bai bar ta ba, kara mata gwatso yake kawai, gwatso iya gwatso yake kara mata. Ah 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 ah, gwatso yake mata, gwatso iya gwatso, me ko zai gani banda hawaye ne yake zubowa a fuskanta. Ai da sauri ya ɗaga ta ya ce to shikenan na ɗaga ki yayi. Kai kawai ta gyaɗa masa alamar eh yayi, ya mata gun tana mai da numfashi, amma dai ta ji maza, ta ji abubuwa yadda ba ta tsammani. Ɗakin sai ya koma, ko wanka bai yi ba, ya ɗauki wayansa ya kira Bestie Paul. Ya ce hello Bestie. Ta ce a Yusuf ya kake, lafiya ƙalau, ya kwana biyu, lafiya lau wallahi. Dan Allah kina ina? Wallahi yanzu haka kenan ke so in dawo daga kasuwa. Dan Allah Bestie Paul, duk yadda za a yi da Allah ki zo gida ina jiran ki. To ai ban san gidanka ba. Ya tura mata adireshin gidan, ya ce da Allah ki zo gashi na ɗan tura miki yanzu. Ta ce to ba damuwa ina zuwa. Bata ɗauki lokaci ba sai ga ita ga tana ita ma ta ƙariso gidan nasa. Bata zame ko ina ba sai ƙofar ɗakinsa. Ta zo tana ta kiransa a waya. Ya ce ga nan zuwa. Fitowa ya kalle ta. Ta ce a'a Yusuf kana duniyan nan? Ya ce wallahi ina nan. Ai tun nan kalla ka kira na san cewa ta samu ne. Ke dai ki bari kawai. Wallahi na gaya miki sha'awa na ne ya tashi, na gaya miki na rasa yadda zan yi, shine in ce to wa zan kira ne? Kawai kika faɗo min ce to bari in kira ki a waya. Gaskiya ne ka ce abubuwa sun dame ka kenan. Ke dai ki bari kawai. Ai na gaya miki dalmanuna ne wallahi gaba ɗaya ya tashi gaba ɗaya kuma ba abinci. Na rasa yadda zan yi ne gaba ɗaya. Na yi yunƙuri ɗan matse shi ya koma, amma ina abun yaƙi. Ta ce Yusuf kenan, ai ba yadda za a iya koma haka kawai ba tare da ya samu abinci ba, kai ma ka san ba zai yiwu ba. Mu gan shi? Ta ce, ya ce kin gan shi? Hannun da ta kai mai tarin albarka ta riƙe shi ta ji shi gam gam. Ta ce kai ah Yusuf ya kaman ya ƙara girma ne ba kaman da ba. Ya ce ke dai bari, ai na gaya miki jaraba ne ta min yawa. Wallahi na gaya miki in ma kin ce ya ƙara girma baran Musa miki ba, saboda wallahi ni na san me nake ji. Ta ce gaskiya dai Yusuf kam abubuwan ka sun girma sosai yadda ba ka tsammani. Wai wannan girma haka da ya ƙara yi, kai anya zan iya ma ɗaukan ka kuwa? Ya ce haba dan Allah Bestie Four, ke ce fa, haba dan Allah. Ai wannan karayan ɗin Bestie 1 Bestie 2 ne ko Bestie 3 ma za ta iya ɗauka na, bare ke Bestie 4. Haba dan Allah, ke ce fa shugabansu, ke ce fa uwarsu, ke ce ubansu, sannan kin fi su juriya, sannan kin fi su ɗaukan mazaje kala kala. Haba Bestie 4, Wani irin wutsiya ne baki sha ba? Kin sha na yaro, kin sha na tsoho, kin sha na waye waye. A ce ɗan sandan girma na, a ce ki kasa ɗaukan sa. Haba Besifo, ai sai ki bani mamaki. Ta ce, Yusuf kenan, ka ta min daɗin baki akan na baka kaina, ina kuma baka kuma shi kenan fa sai abin da hali yayi. Ya ce, a'a ba dan Allah, ni wallahi ba haka nake ba. Ta ce, to yanzu kan ai da ka faɗi haka, amma kuma ai me, haba dan Allah, har ka bada kunya mana. Ya ce shi kenan na ji wannan kenan. Ai a take ta fara ƙoƙarin zare masa wannan ɗan dogon rigar da yake jikin sannan ta zare masa ta yar a ƙasa. Sandan girmansa ta kalla a tsaye gallin gal, ta kwantar da shi ta gan shi ya tashi. Ta kwantar da shi ta kalle shi ƙara tashi, ta ce, kai, lallai akwai aiki. Wai Allah dai ya taimaka, amma gaskiya aiki fa iya aiki yau. Kashe yau dai sai na gudu ko kuma sai na suma, saboda wannan abun naka yadda nake ganin shi nan wala gaba ɗaya na karaya. Ya ce, haba dan Allah, ke wallahi kina kwafsa. Ta ce, ba kwafsa nake yi ba, ina gaya maka iya gaskiya na ne. Matse ta yi a jikin bangon ɗakin ɗin, ya dinga mayar wani numfashi a hankali a hankali, ita ma kuma numfashin take mayarwa a hankali a hankali. Ƙoƙari ya yi ya fara zare mata ɗan ƙaramin hijabin da ke jikinta ya yi a gefe. Dogon riganta na zani atamfa shi ma ya ja ziɗin rigan zit ya zare shi a jikinta ya yar. Me kuwa zai gani? Wani ɗan ƙaramin fanti ne a jikinta wanda ake cewa kafi fanti, sai kuma ɗan rigan breast ɗinta, wato rigan nononta, shi ma ɗan dare hakan nan. Ya kalle ta maishi, sannan ga nonuwanta nan tantsa tantsa suna tsaye masu kifiya. Wani lunshe baki yayi ya ce, kai Besifo, wannan kayan aiki haka, masha Allah. Jiyo da ita yayi ya kalla ɗuwaiwayanta suna wani rawa, ya ce, kai, wato wannan ɗuwaiwayan ɗin fa sandan girma na in ya mule a ciki ba ƙaramin aiki zai buga ba. Gaskiya ne. Wani lashe baki yake a hankali hankali, ya ce, kai Besifo. Bakin su ya haɗe waje ɗaya, yana da faman kissing bakinta. Harshen da ta turo masa a bakinsa yana tsotsa, shi ma ya tura mata nasa tana tsotsa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello wannan mara jin maganan nan, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Sannan kuma ina ƙara tallata muku haja mai kyau, ‘yan mata masu shirin aure da kuma zaura masu shirin aure da kuma ma'aurata. Akwai wani magani na ni'ima wanda ake cin shi da kaza. Haba, wallahi in kina amfani da wannan maganin ɗin, da ki ji daɗi sosai, da ki ƙamshi. Mijinki ko da yaushe in ya zo shigan ki zai ji ki sabuwan ki na dandal. Ake ji yana cewa, kai wance kaza kaza kaza. Ki ji kyauta, ki ji sa albarka, ki ji abubuwa suna ta fita maishe daga bakinsa. Saboda me? Saboda kin gyara kanki kuma ki riƙe mijinki hannunki gangam. Ba zai kalla wata a waje ya ce yana so ba, saboda ya san cewa yana da ke a gida, ta ina zai fara kula wata a waje? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. To amma me, rashin gyara kanki shi zai sa ya kalla wata a waje ya ji yana da buƙatan ta. Dan Allah iyayenmu mata, ku gyara kanku dan Allah, saboda mazajen ku zai zamana ku riƙe su hannu bibbiyu, kada su dinga bin mata a waje. Dan Allah, wannan aiki naku ne. Na gode sosai. One love, ina ƙaunar ku sosai. Dan Allah subscribing, sharing, like, comment, da Allah kada a manta saboda ci gabanmu. Na gode.